Ba ganin idan aure sai a ce Allah ya ba da haƙuri. Ba fa ana ce masa congratulation ba ne, a Allah ya ba da haƙuri, saboda an sa abin da zai biyo baya. Akwai wata mata tsakanin ta mijinta suka yi wani rikici. Mijin ya ɗau fushi, ya ɗaga hannu ya wanka mata mari, ya sake ɗaga hannu ya ɗauke ta da mari. Sai ta harzuka ta yi fushi. To amma sai ta yi control ɗin fushin nata, shi bai sani. Sai ya ga tana neman wayanta, ya ce, "Wa za ki je ki kira? Na san bai wuce ki kira baba da mama. To ga wayan a hannuna, da inda za ki nemo wayanki, wayanki da hannuna." Da ya ga ta yi haka, ta yi haka, sai ya ga ta kama hanya za ta fita. Ya ce, "To ai ƙofar ma a kulle yake, ba hanyar da za ki fita ki je ki kai kara da wajen wani, za ga yadda za ki." Sai ya ga ta shiga bayi, ya ga ta daɗe a bayi, ya ce a sai ya tana ashe wannan bayi a buɗe yake. Ya ce wataƙila ta fita ta wudda bayi ko kuma tana nema ta fita ta wudda bayi. Sai ya bazo, sai buɗe ƙofa, sai ya zagaya ga za ta fito ne ko ba za ta fito ba. Ya za ya ga shiru, ba wanda ya leko ta window. Sai ya koma, yana koma ya ga ashe ta zo ta kama sallah ne, ashe alaula ta yi, ta bi umarnin manzo Allah cewa duk mutumin da ya fushi, to in ka ji fushin bai tafi ba, ka yi alaula, domin ita fushi wani wuta ne da shi ɗan yake jefa mutum a zuciyarsa, wani garwashi ne, in ji manzo Allah. Sai ga kawai ta yi alaula, ta zo ta kama sallah. Sai ya zo zauna yana yan tagumi yana kallon ta. Ya ga ta daɗe a sujuda, in dan ta yi sujuda sai ta daɗe. Ya ce, "To za shiga ku yau wajen Allah ya ce kai ƙara na." Ya ga ta jima, ta jima, ta jima. In ta ƙara duka cikin sujuda sai ta ɗauki kamar minti 20 tana zuba addu'a. Sai da ya jira ta gama sallah nan tsaf, tana sallamewa sai ga ta ɗaga hannu ta yi haka. Da ya taho a guje sai ya riƙe hannu ya ce, "Don girman Allah, duk wanda kika man a cikin sujuda ba bai isa ba sai ki ƙara ɗaga hannu, da girman Allah ki yafe ba." Yanzu ka ga me ya jawo haka? Idan da ta harbuwa to da mummunar duka zai mata. Amma da ta yi control, ta yi dabara, ta yi dabara, sai ta kalle shi, sai ta yi dariya, ta ce, "Haba, kai ka ɗauka mummuna addu'a nake ma a cikin sujuda? Kama na kai da kake miji na amma mummuna addu'a. To billahi lazi addu'an da muke maka addu'a ne, kyakkyawan addu'a, Allah ya ƙara buɗo maka, Allah ya ƙara rufa maka asiri." Tun daga nan ya gane cewa fa abin da yake ba daidai ba ne. To shi yasa kaji ana mata in sun san hannunsu akan maza, ko mun masifan namiji, in kin san hannunki to kina iya wato ainihin tankwara shi, saboda shi namiji kaman ƙaramin yaro ne a hannun mace in ta san hannunta. Ba sai kin je wajen wani boka kina tunanin wai ka ga mace sai bala'i fa, amma wai tana nema ta mallake mijinta. Bala'in yau daban, na gobe daban, amma da bala'i wai so yake ta mallake mijinta. Ta je can, ta je wajen boka kaza, ta je wajen boka kaza, har a je a fada ramin da ba za a fito ba har abada. Allah ta'ala ka shirye da mu.